Kafin mu tsunduma cikin kawo muku rahoton, da Allah ku dangwala mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawa, domin haka ne zai gaba ku damar samun labaranmu da bidiyon mu da zarar mun dora za mu sanar da ku. Ga cikakken rahoton. Masu saurare, kamar yadda kuka sani, ana ci gaba da fafatawa tsakanin ƙasar Rasha da kuma Ukraine, inda ita Rasha take nunawa ƙasar Ukraine cewa ita ba sa'ar ta bace ba, ita ba koman komai bace ba. Kawo yanzu ƙasar ta Rasha ta mamaye ita wannan ƙasa ta Ukraine, inda take cilla masu bama-bamai, take wato rugurguza masu abubuwa masu ɗimbin amfani wato na tsaro da dai sauransu a cikin ƙasar. A yanzu ko da za a dakatar da wannan yaƙi, duk da dai abubuwan sun lafa, amma ba dai sosai ba, za ka samu cewa a yanda ake yaƙini cewa ita ƙasar ta Ukraine za ta kai wato tsawon shekaru fiye da 20 ma kafin ta mayar da abubuwan da ta yi asara a cikin ƙasar tata. Ƙasar wato ta Amerika, ko mu ce shugaban Amerika, ya gargaɗi shugaban ƙasar China biyo bayan goya baya da ya nuna na ƙasar Rasha. Shugaba Biden na Amurka ya gargaɗi China kan irin abin da zai same ta wato muddin ta goyi bayan Rasha a yaƙin Ukraine. Sai dai bai fito fili ya bayyana hukuncin ba wanda zai ɗauka yayin da wato ita ƙasar ta China in ta ci gaba da bin bayan wato goyon ita ƙasar Rashan. Mr. Biden, wato shugaban Amerika, ya furta hakan ne a lokacin da suka yi tattaunawa ta biyu ta kusan wato sa'a 2 da wato takwaran nasa na ƙasar China, wato Xi Jinping, inda ganawar ta kasance ta farko da shugabannin biyu suka yi wato tun bayan mamayar da Rasha ta yi wa ƙasar ta Ukraine, biyo bayan yaƙin da wato ake gabatarwa a tsakani. Manufar shugaba Biden a wannan tattaunawa dai ita ce ya san inda China wato ta karkata bisa wato goyon bayan Rashan da take nunawa. Amurka ta fito fili ta nuna abin da take son China ta yi, cewa ta kasance a ɓangare wato da ya kasance daidai na tarihi, wato ta bi sahun masu sukar mamayar da Rasha take yi wa makwabciyarta wato Ukraine. Sai dai abin takaici shine har yanzu zuwa yanzu shugaba Xi Jinping, wato shugaban ƙasar China, ya yi tsayuwar gwaman jaki akan haka, inda ya ƙi yayi wato yi suka ga abin da ita Rashin take yi, inda bai ma nuna kalmar mamayar a mazaunin abin da ya kamata ba. Bi ma'ana bai kira abin da Rashin take yi da a mazaunin mamaya ba da take yi wa Ukraine kamar yadda wato ita American ta kira abin. Wani babban jami'i ya ce Mr. Biden ya fito fili karara a tattaunawar ya nuna abin da Amurka da wato ƙawayenta ke son China ta ayyana akan wannan rikici da ke faruwa tsakanin Ukraine da ƙasar Rasha, tare da wato gargaɗinta kan illar da za ta gamu da ita wato ita ƙasar China idan har ta yi ƙoƙarin wato taimakawa ƙasar Rasha wajen kaucewa jerin wato takunkumi wato da aka sanya mata, abin da China ta musanta kenan. Amurka ba ta fito fili ta bayyana irin abin da zai samu ƙasar China ba, amma dai ana zargin ita wato ita ma za a nemi hukunta ta, wato za a nemi hukunta ta ne da takunkumi wato na tattalin arziki, domin wato kasuwancinta da Amurka da kuma Tarayyar Turai ya kai na wato tiriliyan dala, tiriliyoyin dala. Ita ma ƙasar ta China ta fitar da bayaninta na yadda ganawar shugabannin ta biyu wato ta bidiyo ta kasance, inda ta ce ba wanda yake son wannan yaƙi, amma ba ta fito fili ta ɗora alhakin rigimar a kan Rasha ba ko kuma wato yin Allah wadai da shugaban Putin wato na ƙasar Rasha ba. A halin da ake ciki kuma, rahotanni sun ce mutum aƙalla 45 ne suka mutu a wani harin makami mai linzami da ƙasar ta Rasha ta kai wato kan wani ɓangare na sojin wato Ukraine a birnin Mykolaiv wato mai muhimmanci na kudancin ƙasar. Masu aiko da rahotanni na ƙasashen yamma a yankin kudancin 'yan Ukraine sun ce da kayayyakin inda dakarun Rasha suka yi wato suka dinga wato zirga-zirga a wajen birnin ta ɓangaren wato arewa maso gabas. Birnin Mykolaiv wanda wato ke da muhimmanci ga shirin Rasha na kama birnin.
Yana da muhimmanci sosai ga shugaba Putin saboda gadarta da ta haɗa wato da ta haɗa shi da birnin Odessa. Shi kuwa a jawabin da ya saba gabatarwa ga al'ummar ƙasarsa da dare, shugaba Zelensky na Ukraine ya nemi da su yi wato zaman tattaunawar zaman lafiya ta sosai da sosai da ƙasar Rasha, yana mai gargaɗin cewa idan Rashan wato ta ci gaba da yaƙin, to za ta ɗauki shekaru aru-aru kafin ta dawo yadda take. A kalamin nasa, shi shugaban ƙasar wato na Ukraine yanzu haka yana neman sulhun tattaunawa ne, inda ma a baya mun kama ko rahoton yanda wato ita wato ƙasar ta Ukraine ta nuna cewa a zuwa zauna a yi sulhu, wato a dakatar da abubuwa, inda ta ce ta janye daga maganar shiga wato wannan ƙungiya ta NATO har abada. Dama dai lamarin da ya jawo kenan abin ya yi tsanani, ita wato ƙasar ta Rasha ba ta so ita wannan ƙasa ta Ukraine ta shiga wancan wato ƙungiya ta tsaro ta NATO. Ita wannan ƙungiya ta tsaro ta NATO ita ce wadda za ta raba su a tsakani. Su yanzu wato shugaban na Rasha ya fi so ita ƙasar Ukraine ta zauna a tsakani, wato ta zama 'yar ba ruwana a tsakanin abin da ke faruwa. Muddin ta shiga waccan ƙungiya ta NATO, shi shugaban ƙasar na Rasha yana ganin cewa za a iya amfani da wannan wajen shigowa a ci shi da yaƙi. To masu sauraron mu, wannan dai a taƙaice shine rahoton da muke ɗauke da shi, inda kuka ji cewa shugaba Biden, wato shugaban ƙasar Amurka, ya gargaɗi shugaban ƙasar China a dangane da wato goyon bayan da yake nuna wa ƙasar Rasha a yaƙin da ake gabatarwa tsakanin su da Ukraine. Duk da dai kamar yadda muka gaya muku, wasu na ganin cewa su ƙasar Amerika sun yi wa wato ita Ukraine ingiza mai kan turuwa, inda wato ita Ukraine ta zaci Amerika za ta goya mata baya wajen miƙa mata kayan yaƙi da dai sauransu wajen yaƙar Rasha, amma sai dai kuma abin sai ya sauya zani. To masu sauraron mu, me za ku ci a dangane da